Assalamu alaikum jama'a, barka da wannan lokaci, ina muku fatan alkhairi. Wannan bidiyo shine bidiyo kashi na biyu, wato bidiyo na biyu game da abin da ya shafi KYC, wato approving KYC, wanda na yi bidiyo na farko. Akwai buƙatar idan baka kalle shi ba, ka je ka kalle shi domin ka tofa albarkacin bakinka a cikin wannan bidiyo kashi na biyu, kuma ka gane inda na dosa. Na ba da shawara game da matsalolin da ake samu da kuma matsalolin da muke fuskanta game da matsala ta yin KYC, musamman a Najeriya, musamman ta fannin waɗanda aka ba wa dama suna approving mutane, wanda suna tsada da yawa wasu daga cikinsu, wasu kuma suna kwatantawa. A wannan bidiyo na biyu nake jan hankalin waɗanda suke da ainihin kamfanuka da ya kamata su riƙa ainihin ba da information wanda zai iya yawace ko'ina ta hanyar yawan haɗa flyer tare da rubuta mutanen da suka amince da su a matsayin agent. Domin kuwa akwai mutanen da suka shigo interval wanda su kowane lokaci za su zo suna tallatawa a group ɗinsu cewa suna KYC, ₦20,000, 25,000, 15,000 za ka ba da, za a nemi slot. Daga nan sukan waiwaya su je su yi mai agent magana, ko kuma in ce masu kamfanuka, cewa zan ba da ₦10,000 a yi approving dina. Shi kuma ya ga kuɗi da yawa, kuma kai ka kawo kanka. Daga nan sai ya ce zan yi. So sai a zo a haɗa a yi booking, a yi approving. Kun ga daga nan shi ya samu nashi percentage kusan 5000 ko 10,000 ko wani mai kama da haka. Mafi yawancin waɗannan suna cikin waɗanda suka ƙara haddasa yawan ainihin amount ɗin da ake caza, amma ba wai kowane kamfani ne yake caza wannan abun ba. Wanda daga cikin abun da kamfani ya kamata ya shine, ya kamata ya haɗa flyer, ya saka lambobin waɗanda ya aminta da su, ko da a ce ba su da access da dashboard da za su yi approving ɗin mutum, in dai har agent ne babba wanda kun ka amince ma ya kawo mutane, so ku haɗa flyer ku sake ta tare da lambobin waɗannan mutanen ta yadda za a iya tantancewa. In ba haka ba, za a ci gaba da ɓata sunan kamfanin ku. Duk da majoritin waɗanda suke haka ba su da specific kamfanin da suke aiki da shi, sukan yawata ne su yi amfani da kowa. Da haka kuma nake ƙara jan hankalin al'ummarmu waɗanda suke biye ma irin waɗannan mutanen, ana ansa kuɗin su da yawa, wasu su samu a yi musu, wasu kuma an yaudare su tun ba yanzu ba, wanda wannan haɗamar ta yi yawa. Kun ga ko da a ce kai ba trader ba ne, still ka shiga cikin abin da ake ce mai greediness, wato ƙoƙarin ka yi haɗama, kai dai ka dai ga an yi maka je ka abun nan. So ya kamata a ce mu kiyaye. Sannan ana yawan yaudaran mutane game da Sidra, ma'ana ana kwashe musu shi ba tare da sun ma sani ba. Kawai sai dai ka zo ka isko account ɗinka ya zama wayau, kamar yadda na ji a wannan Abakar Sadiq a cikin wani audio da na saurara na shi recently yake maganan cewa shi ma bai tsira ba. To na ba da labari cewa ni ma ban tsira ba a cikin wani bidiyo wanda zan sake muku shi a cikin comment section, wanda za ku kalli yadda za ku ba wa ainihin Sidra ɗinku tsaro, ma'ana matakin da ya kamata ku ɗauka don kada ku ci gaba da hasarar abin da kuka yi mining. Don haka a wannan bidiyo ina mai ba da shawara game da cewa tun da kamfanukan nan ƙaruwa suke yi, kuma Sidra farashin shi ragewa yake yi, sannan albarka abu ta yawan shi, kuma tushe na abu shi ke sa mutane suna ɗabbakar da abin da suka ga dama. Lokacin da aka fara ba da dama na applying KYB ɗin nan, aka ba da dama aka fara wannan KYC ɗin, da a ce amount ɗin an sa shi maybe less than 3K maybe ko 3K, da ba lallai ya kasance farashin ya iya kai haka ba. To amma sai ya kasance tun farko wasu sun ɗabbakar da abun ba tare da tsayawa dogon tunani ba da kuma yadda za a yi mutane sauƙi. Da wannan nake cewa a wancan bidiyo da na yi, na ba da shawara kan approving ɗin mutane a ₦5,000, sai kuma in ta yi tsauri ga wanda yake online, in ta yi tsauri da yawa shine za a iya kai 7,000. A wannan bidiyo ina mai ƙara ba da shawara, in ta kama in 4,000n za ka iya ko biyar normal, ko kuma bakwai ko shida maybe ga wanda kila online na, duk da ba a yi online. Wannan tsari ne na Sidra yau ba a yi online. In aka yi ma ba karamar alfarma ba ce, kuma ba zai yi a yau ta yi ba saboda kada a je a yi banning ɗin account ɗin mutum. Amma in ta kama maybe 7,000, 6,000, to waɗannan agent in ma za ku ba su damar ɗora wani abu, to ya kamata ku dai abin da zai fitar da mu. In ba haka ba, wallahi waɗannan mutanen da suka shirya ƙorafe-ƙorafe yanzu haka akwai wanda sun ma je sun yi reporting su individually ba tare da haɗa kai da kowa ba. To ku tsoraci wannan bayanin, musamman ga masu approving, ku tsoraci wanda yake da mutane kuma mutane suke jin maganar shi, wanda ya gina trust. Saboda ni ba na fatan kowa ya rasa, kuma ba na son na je na haddasa abin da za a ma banning Najeriya, kuma a daina trust ɗinta, kuma a daina mana approving company wajen gudanar da wannan KYC. Ba na son haka.
Amma ni kaina da a ce ina so na sauke ma mutum kamfani, na san hanyar da zan bi. Alhamdulillah, an gina trust, akwai wanda suna tare da ni. Duk hanyar da za a bi a ta yi reporting, tun daga sai na ɗauko screenshot naka, in je can in yi bidiyo na yadda za a yi reporting. In aka je aka fara ma reporting, aka yi sama da 100, wallahi Sidra ba za su bari ka banna account, ka banna musu project ba da wani bakin jini ko wani abu da sauransu, wallahi za su sauke ka. So amma problem ɗin ka je ka zama har ƙasar kama problem ya zan mutane ba su ci gaba ko dan kai kana ganin ai verifying ɗinka ko wani abu. So ni ba zan yi haka nan ba. Amma dai ina ba wa mutanen nan shawara da su ya kamata su rage, kuma ya kamata su riƙa fitar da flight lokaci zuwa lokaci, suna ɗura ta akan shafukansu na Facebook da sauran wuraren da suke, ba wai su bar shi a dundunkune ba, ta yadda wannan in sun anshi naira kaza, wannan kuma za su yi ansa fiye da haka nan, saboda dai a samu kuɗi a tara. Kuɗin in ba su yi albarka ba, akwai matsala. Tausaya ma mutane yana cikin abin da za ka ƙara samun dama, ka ƙara samun ɓullewa. Irin abubuwan da aka yi min, da wani ne maybe da ya ji haushin da zai zo ya ɗauki mataki na ganin cewa ya kai wani kamfani ƙasa. Amma ni fatan alheri nake musu kuma addu'a nake musu, saboda na san ni ma nawa zai zo. So wannan shine abin da na yi believing kawai. Don haka wannan saƙon sai a isar da shi zuwa ga musamman waɗanda suke verifying ɗin mutane cewa ya kamata su yi sauƙi ga abin nan, kuma kada su bari ana amfani da kamfanin su, sannan su riƙa fitar da flight da saƙonni da kamfanin su cewa ga yanda al'amarin yake tafiya. Akwai wani abu da na ga yana faruwa wanda zan yi magana akan shi, na cewa akwai farashin da ake ansa wanda za a tura ma kotun, wanda ba su sa shi a cikin rules and regulation ba na ainihin Pi, kuma ba su tura ma sabbin nan da aka turo ba a email, wanda kun ga akwai lauje cikin naɗi, sai dai mu ce kawai Allah ya kiyaye. Yawwa, amma dai akwai abin da sai na ƙara samun wasu damammaki kuma na ƙara tabbatar da wasu abubuwa zan zo in yi bayani a kai, domin abu ne ba na ɓoyo ba, na ci gaba ne. Ina muku fatan alkhairi.